Tofa turƙashi, ana wata sai ga wata. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu daga Jamhuriyar Nijar, mai sauraro, a yanzu haka wani masani ne ya binciken ƙwaƙwaf dangane da abin da ya shafi ilahirin kafatanin mulkin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda wasu a cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar ke ganin mutum ne adali, bai kamata a hamɓarar da mulkinsa ba. Haka zalika wasu kuma ɓangare guda ke ganin wannan ya cancanci a kifar da gwamnatin. Sai gashi a yanzu haka dai mun sami wani rahoto ta bakin wani bawan Allah wanda ya binciken ƙwaƙwaf. Za ku ji wani muhimmin bayani dangane da mulkin Muhammad Bazoum ɗin. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, sai ku tara ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, har ƙarshen wannan jawabi na wannan bawan Allah domin yin alƙalanci dangane da mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sai dai kafin sa muka wannan rahoto, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka group kin nan da nake ciki, ina muku fata alkhairi, kuma ina miƙa godiyata ga 'yan uwa wanda suke faɗi ka tashi wurin ganin gaskiya ta tabbata, adalci ya tabbata zuwa ga dukkanin 'yan Nijar masu albarka. Allah ya kare mu da sharrin maƙiyanmu da na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Allah ya san su. Allah ya mana katanga ƙarhe tsakaninmu da su. Wato wani jahilci ne na ga wasu suna nan suna yi, suka ce wai akwai adalci. Wai Bazoum mai adalci ne, me ya mutu wa ya dawo. To ina son shi mai kira adalci ko zai iya waɗa min budget na 2022 nawa aka yi ƙiyas ɗin za a kashe kuma an kashe su, tunda muna cikin 2023 ne aka amshi mulki gare shi. Me aka yi da su? Yanzu kun iya gaya mana cikin shekara 2 da ya jagoranci da 'yan watanni kamin a amshi mulki, miliyar 2,800 da miliyar 2,000 da miliyan 888, a ina aka soka su? Budget na 2023 wanda yake na yana tsara miliyar 3,291, daga baya suka ce kuma an ƙara kimanin kaɗan daga miliyar 4,000. Duk na menene? Ina aka sa su a cikin Nijar? Kashe mu raba ta haka da su. Wani projet ne aka yi wanda zai iya cin kuɗin nan? A ka iya cewa an biya ma'aikatan gwamnati. To ma'aikatan gwamnati duka cikin miliyon 26 da abita in ƙasar 'yan Nijar, mu miliyan 26 ne. Daga cikinmu mutum 54,000 ne wanda aka ce ma fonctionnaire, har shugaban ƙasa. To a taima miliyan 1 ga aiki. Yanzu in ka yi ƙiyas ɗin salaire ɗinsu, daga ciki fa kwantaragi nawa ake biya? Agent de santé akwai wanda 50 000 ne ake ba su. Cikin enseignant, zone désertique can ne ake iya samun 84, abin da kai 90, tare da wasu indemnité mutum yana iya samun 100 da wani abu. Matricule tout court babu indemnité duka bai wuce 150 ba cikin enseignement. Fonctionnaire inda suke ɗaukar 200 000, mutum nawa ne? Police nawa yake ɗauka? Ya wuce ɗauki 120 ne? Gendarme ya wuce ɗauki 80 000 ne? Soldat nake magana. Yan grade in sun samu kuɗi a ba su 300 000, les plus supérieurs 300 000, 500 000. In ma an samu wani général da bai wuce da ya samu miliyan 1 par mois. To tsakanin ku da Allah, yanzu ku 'yan Nijar, in banda mutane ba su san kuɗi ba, ba su san meye ake ce ma gérance ba, su san meye ake ce ma mulki ba. Kawai shi kenan ɗan siyasa ya shawo babban rigar shi ya zaka cika ka da kowa dai ya baka jaka 5. Ko kuwa a dan garin ku akwai wani laƙe da matsayi cikin su. Shi kenan kawai mutum mai gaskiya ne. Yaushe yana da gaskiya ne zai saki 'yan ta'adda mutum 12? Yana da gaskiya ne ya ba ma Libyan da dama abin ga passport na Nijar? Ku tai ku tambaya ku ji. In ba a mulkin tarayya ba an taɓa samun Emeka da passport in Nijar, Chinedu da passport in Nijar?
Duk wannan ba ha'inci ba ne? To abin da nake so na gaya muku, lokacin da shi Intakar ya yi magana cewa sojoji sun tahi, jirgi ya tashi shi tashi agaza ma sojojin da aka kai ma hari. Bayan jirgin ya dawo, su ba su ga gawaye na 'yan ta'adda ba, gawayen sojoji su suka gani. Dalili yasa aka ruhe shi. Bayan ya jima can ya aka yi aka bashi abin da za a bashi, sai ya dawo shine mutumin Bazoum. Kuma cikin mulkin Bazoum ne nake muku magana. Nan tamu wurin gina zinariya, bayan Allah ne aka iske aka yi musu ruwan wuta. Jirgi ne na sojoji. Shi ne Abdullahi Saidu M. Sasonde ya zo ya yi magana tare da wani prokirar wanda bai san muhimmancin justice ba, bai san me duruwa ba. Sunan ya karanta ta ne, saboda shi ya karanta ta ne don neman duniya ba don ta ya yi aiki da abin da take faɗi ba. Aka kama Abdullahi Saidu aka rufe, saboda ya ce a nema musu haƙƙinsu. Su ba mutane ba ne, koko su da ice aka talo su? To in koma can tsohon regime na Mahamadou Issoufou. Lokacin da Inates kwamandan wanda annan buzu ne, ni har ɗan uwan shi wata ran da ni saki wata magana sai da ya kira ni ya min magana. Ya ce min shi uwan shi ne, uwan shi ne, uwarsu guda ubansu guda. Shi ne kwamandan na kwamfani Inates. Arme, bari in faɗa muku sirrin 'yan tarayya ku 'yan Nijar wanda ba ku sani. Wallahi tura ne suka zo, suka ce a bar su su shiga. Ya ce musu a matsayin shi na kwamandan ba zai yadda ba wasu militar étranger su saka su shigan mai, sojoji na wata ƙasa su shigan mai kwamfani su gano sirrin shi. Aka nan, aka nan baturen jagora wa'annan sojoji na turawa sai ya kira da Turai ya kira ɗan Isu. Ai shi nan da ran shi. Yau shi ne wasu suke cewa ya hi kowa daraja. Ku jiya ku, saboda na san ba dan Allah kuke yi ba, akwai magani cikin wannan tahiyar taku. Ana aiki da ƙwaƙwalwarku, kuma ba a faɗa muku gaskiya. Da ya kira shi, shi ɗan Isu me ya ce? Ce mai ya bar su su shiga. Suka shiga suka dudduba yadda tsarin kwamfani take. Bayan hita suke da wuya ko minti 30 ba yi ba. Misil ta farko wadda ko rocket ce wadda ta fara faɗuwa, inda drone ne suka buge su ta sama oho. Communication wadda take ba su alaƙa su communique da wata kwamfani ko chef d'état-major su ce ga halin da suke ciki in ma suna buƙatar renfort. Su aka rushe. Wattan communication wadda ga ba su dama su kamar dai a ce réseau su ne na sojoji, to shi aka buge. Ko minti 30 da hitar turan ga ba su yi ba, wa ba su dama suka shiga Mahamadou Issoufou. Har yanzu mutum 200 da wani abu suka mutu, ga zawaru can ga yara suka bari. Har yanzu ba a sake maganan nan ba. Mu a Nijar mu san ƙabilanci, mu san wai wai buzu da bahillace a samu matsala. Ko kuwa a Bazabarme da Bahaushe a samu matsala. Da wa aka sani? Da 'yan tarayya. Kuma ni ina tuhuma duk diptocin nan da kuka ganin matsaloli cikin jihohinsu, a tai a tambaye su. Eh, ku tai ku tambaye su ya aka yi matsaloli suka shigo. Na ji wani ɗan tarayya wani wanda bai sani ba ya ce, cewa da ita Aminatu ta san waye yake da ta'addanci. To muna so shi hito shi faɗa mana waye yake da ta'addanci. Mu dai mun san duk dipte inda bai yarda ba, ba kai mai wannan ta'addanci, wannan mun ga alama haka. An kai shi a Sanan, an kai shi a Takanan Matebar, an kai shi Tiliya, an kai shi Madarunfa, wajajen Maradi ne, ba Madarunfa ne ko ina ne, nan gehen nan iyaka da Najeriya. An kai shi Tilaberi wajen Tera. An kai shi Zarmaganda wajajen Walam. To ku tambaye su, su diptocin nan, ta yaya aka yi du sauran diptoci ba a kai ta'addanci wajensu ba, su ta yaya suka yadda aka kasa convaincre in ta'addan wajensu? Wannan magana ce nake ta ilimi. Kowa ya ta yi auna da hankalin shi. Ya aka yi haka? Me yasa duk cikin wa'anga budget ɗin shekarar 2022 an kashe miliyar 2,000 da miliyan 888, ya aka yi ba a samu zaman lafiya ba? Ku tai ku yi ma kanku hankali.
Kuma kuɗi na shigowa, ana sai da mai ganga 20,000. Banda shi suna hidda mai a Tamanrasset, ɗanye suna fita da shi Alger. Banda shi akwai uranium, banda shi akwai impôt. Aƙalla kuɗin impôt na shekara miliyar nawa za a samu? Aƙalla kuɗin didwan da kayan da suke shigowa a shekara guda ko a kwana guda ma miliyar nawa gwamnati za ta iya samu? Duk minister da finance ake magana. Ina kuɗin suke? Wa aka ba masu? Wani projet ne aka yi wanda aka ci gaba? Wani projet ne aka yi wanda aka ci gaba? A gaya mana entreprise da ta ci kuɗi gashi adadin miliyar kaza. Shi wanga wanda kuke cewa shi na da adalci, shekara 2 yayi, kun ji miliyar inda aka kashe a shekarar 2022. Miliyar 2,000 da miliyan 888. Yanzu mu komo 2023, loi in suka yi adopté inta. Da suka yi adoptin ta a assembly, miliyar nawa aka ce za a kashe? Miliyar 100, miliyar 3,000. Ina aka kai kuɗin? A ina suke? To yanzu gashi mulkin wanda kuke ci an amshe muku ko. To mulkin menene yake da suna? Mulkin soja da muke ciki. Yanzu ku ku auna. An ruhe mana UEMOA. Ba mu da ikon da sabbin kuɗaɗenmu za su iya zauwa na ƙasa. Ka san kowace ƙasa tana da cikin wanda suke aiki, ƙasa takwas masu aiki da sefa, faran sefa. Kowane shekara ana ba su budget in ke ga naki, ke ga naki. Ko lokaci zuwa lokaci. In ma trimester ne, in ma par mois ne. Nijar dala ba ta shigo ta. Kuɗin da a cikin ƙasa su ne ake juyawa. Amma har yanzu ba taɓa samun matsala ba. An yi haka ko ba a yi haka ba? An yi haka ko ba a yi haka ba? Tambayar ku nake ku 'yan Nijar wanda suke goyon bayan wancan da kuke ganin kamar shi akwai adalci ne sa aka yi haka. Kai yanzu ku inda kun fahimci siyasa ko kun fahimci 'yan siyasa, ai gina ku ne kamata su yi. Ba wai daɗin baki ne su muku da shekara ba. Su gina ku su gani a ƙasa wa'anga kuɗaɗe babu abin da ba su iya ginuwa ba. Kenan aƙalla miliyar 5,000. Kuma ga nan bashi ne, gashi nan ku tambaye Lamine Zeine da ya hau da hawan shi ya faɗi bashi ne aka bari. Bashi na miliyar 5,000. Kenan sun ɗauko bashin sun rarraba, ba abin da suka tsinana da shi. Babu abin da suka tsinana. Ko akwai abin da suka tsinana da shi? Kun gani? Kenan ya kamata mu yi muka adalci. Duk wanda ya ce wani ɗan siyasa wai mulkin 12 ya yi adalci, wala bai sa abin da yake ba. Ni ban ganin layin shi, mai na san raunin rashin sani ne yake sa. Duk wa'anga wanda suke goyon bayan mutanen ga, ni ban taɓa ganin layin su ba. Shi yasa a zahiri in zan yi magana sai na ce 'yan tarayya na gaskiya. Saboda na san 'yan tarayya na gaskiya. Mai shaura ana amfani da su ne. Su suna kallon su kamar su babu wanda a daidai da su, su ne ma'ilmanta, a larke cutar su ne suke. Ko suna kallon su su nasu ne. A larke su da naku da ku da ku goya musu baya da wanda ba su goya musu baya duka ɗaya gare su. Dan ba ta ku suke ba, ta abin da za su samu suke. Kenan da haka mu tsaya mu kuma adalci.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun bayan hamɓarar da zambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a shekarar 2023, wanda ya daidai da 26 ga watan Yulin da ya wuce, al'umma ke ta tofa albarkacin bakin su dangane da hamɓararren shugaban ƙasar, wanda wasu ke ganin cewar wannan batu dai na hamɓarar da shugaban ƙasar ba abu ne wanda ya dace ba, kuma ba a yi shi bisa ƙa'ida ba, domin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum adali ne, yayin da wasu kuma ke ganin wannan ba batu ne na gaskiya ba. Hamɓararren shugaban ƙasar karan Faransa, karan Turawa ne, karan Faransa ne, ba wai shi ma adali ba ne. Kowa dai na tofa albarkacin bakinsa dangane da hamɓarar da Muhammad Bazoum ɗin, yayin da wasu ke goya masa baya, wasu kuma na ƙinsa. Sai gashi dai a yanzu haka kusan ilahirin kaso 80 a jamhuriyar Nijar sun goyi bayan Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatan alkhairi tare da addu'o'i kawai ake wa Janar Abdurrahmani Tchiani bisa kyakkyawan niyyarsa da kyakkyawan manufarsa daga jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka dai wani bawan Allah ne dai kuka saurara wanda ya binciken kwakwaf akan abin da ya shafi mulkin shugaba Muhammad Bazoum ɗin, wanda a bisa ƙa'ida a nasa ɓangaren inda ya yanke hukunci babu wani batu na adadi ne.
Hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ba wai adali ba ne na ku zo mu gani, kamar yadda dai kuka ji binciken da ya kawo mana a cikin wannan tasha ta mai albarka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya shiga lamarin dukkan al'umman musulmi da ke faɗin duniya baki ɗaya, ya kuma sa mulkin jamhuriyar Nijar ta hannun Janar Abdurrahmani Tchiani ya zamo alkhairi, ya masa gamdakatar, ya dafa masa, ya riƙa masa, ya kauda sharrin masu sharri, ya kauda makircin masu makirci, ya kauda zaluncin makiya, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wani wanda baya son ci gaban jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya, ya ci gaba da kifar mana azzaluman shugabanni, ya kawo mana adalai. Allah kai mana wannan ba don halinmu ba, ba don mun isa ba, sai don albarkacin soyayyar annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mai sauraro, wannan kenan. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.